A halin yanzu fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, dan a halin yanzu an ƙara iban kimanin mutum 50 a wani ƙauye, kimanin mutum 50 an ɗebe su kuma ana neman kuɗin fansa. Ga bidiyon nan zan sa muku, sai ku yi mana alƙalanci tsakanin 'yan kidnapping da gwamnatin Najeriya, wane ne yake da alhakin sulhunta wannan abubuwa da yake faruwa tsakanin 'yan bindiga da al'ummar gari? Tsakanin 'yan bindiga da al'ummar gari, gwamnati ce za ta tsaya ta musu abin da ya kamata, ko ko dai 'yan gari ne su ma za su goyi bayan abubuwan da suke faruwa su miƙa wuya? Ga nan bidiyon zan sa muku a ƙarshen wannan bidiyon. Ku yi mana sharing, ku yi mana repost, ku yi mana subscribing. Naku har kullum Abdul Mai FKD.
Ci gaba.
Daga Ariko.
Ariko. Wane rana?
Ran 5.
Ran 5.
Ran Lahadi. Ran Ista.
Ranar Ista aka kamo ku. Ku mutum nawa?
37.
Ku mutanen 37. To kun san me yasa aka kamo ku? Ba ku sani ba? To an kamo ku ne domin idan mutane kuna zuwa da sojoji maƙwabtanku, kun san su ai, kun san a ina suke, kuna zuwa kuna makiyaya da suke kiwo a eriyanku. Tun bara har bana ba ku daina ba. Kuma mutane za su zo su yi tafiya su wuce ku, ba su ce maku kome ba. Idan za su dawo, ku zo ku tare su ku yi ta halbin mutane. Kun fahimce ni? Abin da ya sa aka kamo ku kenan, laifinku kenan. Kuma kuɗi aka nema a wajenku. Kuma muna gani kamar kuna mana haka haka. Yanzu abin da yake akwai, ko a kawo ko a ga dama ku masu laifi ne. Belintana mu bakku. Inda muna haƙura kan laifin da kuka yi, da tun farko da ba mu je maku ba. Tunda kuka ga ba mu haƙura ba a mutane da kuke yi, to ba za a haƙura ba, ko a kawo kuɗin ko mu fara. Kun ji abin da aka ce? Me za ku ce?
Muna roƙo za mu nema, za a nema mu yi kira saboda a nemi kuɗin a kawo da gaggawa. Don gaskiya abun gaskiya kamar yadda ka yi magana, gaskiya abun yana dame mu sosai. Ka sani an ce kalwa guda ɗaya kan bata sauran ko? So yadda ya kamata, yadda ka yi magana ɗin nan, za a rin gaske, sojoji suna shiga gari, suna shiga abin nan ta Arikon. Amma gaskiya a yadda muke zama nan, mu da muke zama nan, ba zan ce eh akwai, tun da ni ban taba na abin nan ba, ba zan ce akwai wani ɗaya daga ciki wanda ya taba ya attending wannan zaman. Yawwa, ya san zuwan su ba. Sai dai mu gan zuwan su kawai gaba ɗaya. Wani.